To comrade, a shirinmu da ya gabata mun kawo maudu'i akan yadda za a samu mafita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya game da irin halin da muke ciki, kuma wanda ka yi wasu bayanai, wanda wayannan bayanai naka sun nuna cewa idan har ana so a samu mafita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, dole ne a ce ƙasar matasa ne za su karɓi ƙasar domin a samu wannan mafita. To a wannan shirin kuma na yanzu, tambayar da zan ma a nan ita ce: kana ganin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda tun da mu muka taso mun gani manya ne suke karɓar ta kuma suke juya ta, wanda su wannan manyan lokacin da suka yi karatu sun yi karatu ne a araha, babu tsadar rayuwa, babu wani tsadar makaranta da wasu abubuwa, wanda su a karatun nasu ma sun yi karatu ne kamar mu ce irin karatunsu a gata suka yi, ma'ana karatu ne da suka yi suna cin nama, suna shan madara, ana tarairayar su, ana lallaɓar su, a haka suka gama karatu. Da haka kuma yanzu da suka karɓi ƙasa suke juya ta yadda suke so. To kana ganin a wannan rayuwar yadda ta canza a yanzu, wanda idan har ƙasar nan aka ba ma matasa wannan ƙasar, wanda a halin yanzu da muke ciki karatun da matasanmu suka yi, sun yi karatu ne su kuma a tsadar rayuwa da gumi da wahala da yanayi na rayuwa haka, kana ganin idan suka karɓi ƙasar za su juya ta cikin sauƙi ba kamar yadda wa'yancan suka yi a baya ba?
Ai ni a gurina wannan tambayas duk wani mutumin da yake Najeriya ya riga ya san amsas, amma dole ne amfani da wannan daman domin na ƙara faɗaɗa bayani akan amsan wannan tambayas. A taƙaice, idan na fahimci abokin firana, ya tambaye ni akan shin matasan da suka yi karatu cikin kuncin rayuwa a yau, idan aka ba su ƙasa, za su iya kawo canji, za su iya kawo ci gaba, dubiya da yanda waɗanda su yi karatu a cikin daɗi da taimako da kulawa na gwamnati sun kasa kawo ma ƙasar ci gaba. Of course akwai mafita kuma za su iya. Me yasa na ce za su iya shine a kowane irin rayuwa akwai abin da ake ce ma century skills da kuma game changer in ji Bature. Bari in fara maka magana akan century skills. A shi century skills wani tsari ne, wani yanayi ne wanda mutanen cikin wannan zamanin, mutanen da suke a cikin wannan karnin, su ne za su iya tafiyar da wannan karnin daidai da abin da karnin ya zo da shi. Misali, matashi ko a ina yake, ko daga wani irin talauci ya taso, ma dama a wannan karnin a haife shi, ya zama dole a ce ya shiga cikin ƙalubalen da duka 'yan ƙasar suka shiga. To don haka ya san ciwon abin, zai ba da gudunmawa 100% gurin samar da ci gaba, wanda akasarin waɗannan shugabannin namu daɗin ya ɓata su, ai daɗin ya ɓata su. Wancan taimakon da a musu ba su samu abin cikin wahala ba, yasa suka lalace, ai yasa suka yi bacci, yasa suka kasa. Ranka ɗaya, kaman bari in baka misali da tsohon shugaban jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Duk wanda yake a jihar Kaduna ko wajen jihar Kaduna ya sani Malam Nasiru ya mulki mutane cikin rashin imani da azaba da rashin tausayi.
Kuma yanayin
Ranka daɗe, kuma shi ma in ban manta ba, tarihi ya gaya mana cewa makarantar da ya kyauta ya yi tun daga matakin farko har matakin ƙarshe, ranka ya daɗe. To don haka da wannan nake gaya maka, bari baka misali da Nasiru, shi ba dan wannan karnin ba ne, ka bar shi ma dan wannan karnin, bai shafi wannan lokacin ba. Don haka bai san matsalar wannan lokacin ba. Amma idan aka kawo matashi wanda ya san matsalar wannan lokacin, wanda a haife shi a wannan lokacin, ranka ya daɗe, ina tabbatar maka da zai kawo mafita kuma da sauyi a cikin wannan tafiyar, ranka ya daɗe. Wannan shine a taƙaice. Bari in tafi zuwa kan game changer da na ce maka. A cikin al'umma, ba ma iya siyasa ba, ko a ƙwallon ƙafa, a kowanda in wasa idame ko wasa baya yi, ake ɗauko shi a sawo shi. Ana sawo shi zai canza tsarin wasan. Wasan sai ya koma yana tafiya daidai har a kai ga nasara. To a cikin al'umma, a siyasance, akwai irin waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen kuma dole za su fito daga cikin matasa ne wanda su shafi wannan lokacin, su san matsalar wannan lokacin, ranka daɗe. To idan suka zo, za su yi amfani da skills ɗin da suka samu na wannan lokacin su canza yanayin rayuwa, tun daga ta siyasa, ta sana'a, Ta gaba ɗaya abin da ya ƙunshi su canza wannan rayuwar ta al'umma, su kai tun daga matakin rashin nasara su kai su matakin nasara. Ranka ya daɗe, a taƙaice kenan.
Ina comrade?
Ina jin ka, ranka
Baka ganin wannan canji da kake ta magana babu laifin mu talakawa 'yan dangwale, wanda su a ganin su cewa idan matashi ya karɓi ƙasa, kamar ƙasa ƙara lalacewa za ta yi saboda rashin tunanin shi da ƙarancin shekaru, ba kamar irin magabatanmu ba da suka karɓa a ƙasan?
Haba ranka ya daɗe, ya kake mantuwa ne? Mu tsallaka ƙasar Nijar. Ba kwana-kwanan can ba Abdurrahmane ya juye ma Muhammadu Bazoum mulki? To duk wanda yake zuwa Nijar ko yake da ɗan uwa a Nijar, ka je ka tambaya ka ji, yanzu an sa Nijar a wata turba wanda nan da shekaru 'yan kaɗan sai sun yi kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Ingila gurin ci gaba. Ranka ya daɗe, duk sakamakon matashi.
Ita Nijar ɗin?
Eh, ita Nijar ɗin, duk sakamakon matashi. Me yasa yayi wannan? Saboda ɗan ƙarnin ne, ɗan lokacin ne, ya san matsalar lokacin, shi yasa ya kawo wannan canjin. Ranka ya daɗe. Kamar wutan NEPA, yanzu ba sa aiki da tamu. Sun samu ta fi ƙarfin ta Najeriya wutan NEPAn su yanzu. Da sauran irin wadda ka je ka ga tsarin ilimin su yanzu. Ka je ka ga irin technological development da ya kawo ma ƙasan, wanda nan da 'yan shekaru 'yan kaɗan, ranka ya daɗe, Nijar sai dai mu riƙa tunanin ya za a yi maka matakin su. Ƙasa kamar Nijar, ranka ya daɗe. Bari in ƙara maka misali. Ka ɗauki Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasan su na yanzu matashi ne, Kim Jong Un. Me ya fara yi wanda ya sa ƙasa a saiti a hankali? Yana zuwa ya hukunta ƙanin baban shi, ya hukunta ɗan uwan shi wanda suke jini ɗaya, kuma hukunci na kisa akan laifin da suka aikata. To a yau kana shugaba, ka shigo mulki, ka hukunta 'yan uwanka na jininka, ya zama dole kowa shiga taitayin shi. Waye zai iya wannan aikin ba matashi ba, ɗanyen jini?
Yanzu kai a ganin ka, ta yaya matasa za su karɓi mulki a Najeriya bayan wasu daga cikin mafi akasarin su ba su damu da shiga sabgar siyasa ba?
Ta yanda matasa za su karɓi mulki a Najeriya, wannan tambayar ta haɗe tana cin tuwo a ƙwarya. Abubuwa ne masu sauƙi, hanya ce masu sauƙi. Yanda matasa za su karɓi mulki a Najeriya shine su fito, su miƙe, su yadda da su za a yi, ko da ko za a rasa rayuwa.
Ai da yawa mafi akasarin su ba su da ra'ayin siyasa.
Ya zama musu dole su samu wannan ra'ayin in har suna so ƙasar su ta gado ta samar musu da rayuwa mai daɗi. In dai suna so ƙasar su ta gado ta samar musu da ingantacciyar rayuwa, ya zama dole su fito su shiga siyasa, ya zama dole su fito su miƙe tsaye, su yadda da su za a yi. Saboda ina gaya maka gaskiya, idan matashi ya ce ga hanyar da zai bi, wallahi ya zama dole kowa ya bi. Ya zama dole kowa ya bi, ko ana so ko ba a so. Ranka ya daɗe, wannan shine a taƙaice.
Su mafi akasarin manyanmu na Najeriya suna ikirarin cewa matashi ba zai iya juya Najeriya ba saboda yanayin halin da Najeriya take ciki. Mulkan Najeriya abu ne mai wahala ga ɗan ƙasan da bai san siyasa ba, bai kuma san ya Najeriya take a ciki ba.
Ranka ya daɗe, wannan da abu mai sauƙi ne. Ba yanda za a yi, babu wani tsari na kowane irin addini ne, na kowace irin gwagwarmaya ce da ta ce matashi ba zai iya mulkar ƙasa kamar Najeriya ba. Abu ne wanda yake a fili. Ka tuna nan shekaru da suka gabata ba da daɗewa ba, General Yakubu Gowon shekarar shi nawa ya karɓi ƙasar? Shekarar shi 31 zuwa 32 ya karɓi ƙasar. Aikin da ya yi a wancan lokacin, ranka ya daɗe, sai ka haɗa shugabanni ƙasa biyar yanzu ba su yi shi ba. Ka manta Yakubu Gowon shi ne ya jagoranci kawo ƙarshen faɗan Biafra a Najeriya? Ka manta? Ka koma 1967 zuwa 1970, abin da ya faru a Najeriya, ka je ka duba ka gani shekarar shi nawa, wanda inda ba dan wannan shekarun bane, in ba matashi bane, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka je ka koma baya ka ga manya-manyan sojojin da suka ja rundunoni gurin kawo ƙarshen wannan rigimar, ka koma ka gani, matasa ne. In ba matasa bane ba zai yiwu ba. Ranka ya daɗe, bari in baka wani misali da zai tabbatar maka da cewa da ɗanyen jini ne ko za a iya kawo ƙarshen matsalar Najeriya. Babu yanda za a yi yanzu tashin hankali, hatsaniya ta taso wacce tafi ƙarfin tunanin mutum, a ɗauki tsoho wai a ce ya je kwantar da wannan rigima, ko a gidan soja, ko a gidan ɗan sanda, ko a gidan immigration, ko a gidan civil defense, ko a ina ne. Dole matashi za a ɗauko ɗanyen jini ya jagoranci wannan clique ɗin. Ranka ya daɗe. To don haka da wannan misali nake nuna maka cewa yanzu Najeriya kamar filin yaƙi ne inda yaƙi ya cuɗe, ana neman mafita.
Yaƙi ya cuɗe, ana neman mafita, sai ka ɗau tsoho sai ka tura shi ka ce kawo maka mafita. Ta ina? Ba zai yiwu ba, ranka ya daɗe, ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba, ranka ya daɗe.
Ana ikirarin a kakar zaɓe mai zuwa ta am comrade, al'umma suna ta ikirarin Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, zai sake fitowa takara a kakar zaɓe na 2027. Menene ra'ayinka akan wannan?
A taƙaice, dawowan Atiku Abubakar takara, kuma a wace jam'iyya ce, koma baya ne ga ƙasa, koma baya ne ga jam'iyyar da ya fito, sannan koma baya ne ga ita kanta rayuwar tasa.
Menene yasa?
Me yasa na faɗi wannan shine, ka kalli jam'iyyar da yake a ciki yanzu, wato jam'iyyar People Democratic Party, PDP. Idan ka kalli Atiku Abubakar gabaki ɗayan shi, ai a jam'iyyar tashi akwai wani matashin ɗan gwagwarmaya da suka naɗa shugaban jam'iyya na matasa, ko babu? Mai ma sunan shi? Daɗe Suleiman, wani ɗan Makarfi ta jihar Kaduna, ko? Idan ka kalle shi, yanayin mutanen shi da yanayin capacity shi da yanayin da mutane suke rububi suke son ganin shi, ya sha bamban da na Atiku. Da wannan nake gaya maka, da Atiku ya dawo takara, gwara su sa Kadade, sai ya fi Atiku mutane.
Me yasa za su sa Kadade?
Abin da saboda matashi ne, yana da ɗanyen jini, sannan kuma mutum ne ɗan gwagwarmaya, kuma ya taso a guri na gwagwarmaya, ranka, kuma ya san gwagwarmaya. So idan suka sa Kadade, sai ya fi Atiku kawo jama'a, sai ya fi Atiku amfani, sannan sai ya fi Atiku taimakon al'umma gabaki ɗaya. Zai iya zama game changer ga ƙasa gabaki ɗaya. Saboda bari ka ji wani abu da matashi, idan a sa matashi, gaba ɗaya focus ɗin shi zai zama matasa ne, zai zama 70% na focus ɗin shi zai zama matasa ne. Kuma ka sani, kowane irin addini kake, kowace irin kabila kake, matasa su ne al'umma. Da karen da aka fi matasa, an kafa ƙasa. Da karen da an rusa matasa, an rusa ƙasa. Kamar yanzu da kake gani, an rusa ƙasa saboda ba ta matasa ake yi ba.
Mu dawo ƙasa ƙasa, mu dawo ƙasa ƙasa. Kana ta ambatan a ɗauki matasa a ba ƙasa su juya ƙasa, a ɗauki matasa a ba ƙasa. To mu dawo ƙasa ƙasa. Kai kanka ƙaramar hukumar ka, shugaban ƙaramar hukumar ka ai matashi ne. Me muku a ƙaramar hukumar ku?
Gaskiya ne, na gode da kamun wannan tambayar, na gode da ka biyo min ta nan. A zahirin gaskiya, shugaban ƙaramar hukuma ta yanzu matashi ne, amma mutane su ina ta magana akan matasa, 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 matasa. Amma ka sani, idan a ce kuli, mago kuli ne, ɗan yanka kuli ne, ina fatan ka gane, dukkan su kuli ne, amma a cikin su wani yafi wani. Idan na ce matasa, ba ina nufin kowane matashi ba ne. Akwai matasan da suka taso ba su san ma ina suka sa a gaba a rayuwarsu kansu. Kawai dai sun samu 'yan canjin duniya ne, ko sun taso gidansu akwai kuɗi, suka shiga siyasa, ba su san gwagwarmaya ba, ba su san matsalar al'umma ba, ba su san ina duniya ta sa a gaba ba, sannan ba masu da burin canza wa mutane rayuwa. Don haka shugaban karamar hukumar Ikara, ko ba a gaya maka ba, ba dan gwagwarmaya ba ne. Idan kuma dan gwagwarmaya ne, za ka iya gaya mun ƙungiyar taɓa shugabanta kafin ya zama ciyaman ɗin Ikara? Idan dan gwagwarmaya ne, za ka iya gaya mun wata gwagwarmaya da ta fita da shi tun daga local level zuwa national level kafin ya zama ciyaman ɗin karamar hukumar Ikara? Sannan bugu da ƙari, idan ɗan gwagwarmaya ne, za ka iya gaya min ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Ikara a ina ya taɓa yin sana'a mai da ₦5 ₦10 kafin ya zama ciyaman?
Kana so ka ce kafin ya zama shugaban ƙaramar hukuma bai da sana'a?
Ba zan ce maka ba shi da sana'a ba, amma dai bai yi sana'a irin ta gwagwarmaya wacce ta taimakon al'umma, ranka daɗe. Ba zan ce maka bai yi sana'a ba, amma dai bai juya kuɗi irin wanda za a taimaki al'umma da su ba. Kamar yadda muke gani a zahirin a ƙaramar hukumar Ikara, duk wanda ya san ƙaramar hukumar Ikara ya san mun kwana, mun yi sati, mun yi wata, mun shekara a cikin masifa, mun yi shekaru a cikin masifa, wanda halin da muke cikin za ƙaramar hukumar Ikara, ɗan da yake cikin uwarshi ma ya san cewa ƙaramar hukumar nan tana cikin bala'i, ba ta da shugaba, ba ta da jagoranci, ranka daɗe. To me ya mana? Ai abin a fili yake, babu abin da abu biyu ya mana, bai wuce abu biyu. Abin da ya mana kuma ba su da amfani, ranka daɗe. Kamar nan kai ka Kamar nan kai ka, yayi wani dan gini a cikin wani asibiti nan, ana ce mishi asibitin Malam Sambo.
Kuma gashi matashi.
Idan ka ji kuɗin da ai wannan ginin, ranka ya daɗe, to na rantse maka da girman Allah, mahaukaci ma wanda ke bambola ba zai yadda ba. Sai wata 'yan hanya da ya yi daga gurin Malam Musa mai kifi da ta zagaya stadium ɗin nan, wannan hanyar masana sun ce ko kuɗin a shirya, kuɗin da ya faɗa an yi, kuɗin da a cire an yi, ko kuɗin a shirya akan titin Za su zagaya su yi wannan hanya, sai ma an samu ragowa, ranka ya daɗe.
To ai ina kake, comrade, irin wannan handama da babakeren ne dattijanmu na Najeriya suke tsoron su danka ƙasar a hannun matashi.
Idan aka kalli wannan A'a, ba zai yiwu ba. Na gaya maka, idan an ce matashi, ba ana nufin kowane matashi ba. Yanzu misali, za ka je ka ɗauko matashi ne a gidan rawa, gidan gala, ka ce riƙe maka ƙasa? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu misali, za ka je ka ɗauko matashi ne a gidan karuwa ka ce riƙe maka ƙasa? Ai ba zai yiwu ba. A makarantu da tsangayu da unguwanni, wallahi akwai su, suna nan. Rashin dama da rashin iko yasa ba su kai wancan matakin ba. Kuma idan a ba su wancan damar, ba ma magana ba su ake ba. Kira nake ga su, su fito, mun shirya za mu karɓi ƙasar. Su fito, mun shirya za mu karɓi ƙasar. Wannan shine. Duk da ni ba malamin addini ba ne, bari in ɗan tsallaka maka zuwa kan wani abu wanda zai zama izina ga 'yan kallo kuma matasan Najeriya da al'umman duniya gabaki ɗaya. Idan ka dubi Annabi Isa, gaba ɗaya administration ɗin shi da matasa ya yi. Tsofaffin suna gefe, shawara suke bayarwa inda aka yi daidai, inda ba a yi daidai ba. Haka idan ka dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, administration ɗin shi kusan entirely da matasa a yi. Ranka ya daɗe, bari in ɗan gangaro zuwa kan ƙarninmu, zamaninmu, lokacinmu, wanda ya zama maka dole in dai kana son gaskiya kuma kana son ci gaba, kai imani da wannan. Ka dubi ƙasar Saudiya. Za a gaya ma Saudiya ci gaba ne, jin daɗi ko walwala? Me yasa tsohon shugaban ƙasan da ya gane ya tsufa, da ya gane girma ya zo mai, da ya gane shekarun shi, da ya gane ƙarfin shi, da ya gane ilimin shi, duk yanzu sun kai matakin da ya kamata ya koma gefe ne ya ba matasa guri su yi, ya ja gefe? Ba mutuwa yi ba, ba cire shi ba, ya ba ɗan shi ya ci gaba, matashi. Me yasa? Kana nufin baya son ci gaba ne? A'a, saboda yana aiki da ilimin shi ne. Kana nufin bai san me yake yi ba? A'a, saboda ya so ƙasar ta ci gaba ne. Ranka ya daɗe, wannan shine a taƙaice. Ya kamata matasa su gane, su fito su miƙe, kuma ya kamata tsofaffin ƙasa su gane wannan hidiman, wannan aikin ba zai yiwu ba sai da ɗanyen jini, wannan aikin ba zai yiwu ba sai da matasa. Wannan shine a taƙaice. Ya kamata a yi imani da wannan in ana son canji.
Har ila yau, comrade, akwai har yanzu a ƙasarmu ta Najeriya akwai matasan da suna da zuciyar yin siyasa, suna da zuciyar su fito a gwagwarmaya da su, duniya ta san su, har idan da rabo su mulki ƙasa. Sai dai kash, matsalar da ake samu shine wasu daga cikin manyanmu, dattawanmu, 'yan arewa da 'yan kudancin, ka gane, ba sa son wa'annan matasa su fito a dama da su. Suna daƙile su ta hanyar yi musu barazana, kai wasu ma har barazanar kisa ana musu. Na haka irin wannan barazanar take sa zukatansu yin sanyi, har ma su ji ba sa sha'awan fitowa a yi gwagwarmaya da su. Me za ka ce game da wannan?
A taƙaice, magana ta gaskiya, duk mutumin da ice maka barazana ya sa shi ya fasa ko ya ƙi yin abin da ya kai niyya, to daman tun asali yana da wani side and vision da goals a cikin zuciyar shi. Ba mutane ba ne ko canji ko ƙasa a gaban shi. Ranka ya daɗe, wannan shine a taƙaice. Saboda ka ɗauki misali, idan kana bin addinin Musulunci, ka sani Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Duk abin da za a ma ya wuce ka mutu ne, ya wuce a kashe ka ne. So ko ba su kashe ka ba, ya zama maka dole ka mutu. Me ya wuce abin alfahari a gurinka da a ce an kashe ka ta hanyar kawo ma ƙasar ka ci gaba? In dai ta wannan ne, mu mun shirya wa mutuwa, a shirye muke, ko ɗar ba ma yi.
Kun shirya.
Ko ɗar. Kuma waɗancan matasan da suke son kawo ma ƙasar ci gaba suna tsoron barazana, to ina so in yi amfani da wannan dama in gaya maka wani abu. Su sani ba su shirya ba, kuma ba su ci gaba, kuma ba a zuciyarsu yake ba. Duk mutumin da yake magana ko yake da abu a cikin zuciyar shi, mantawa yake da komai, ko ma mai zama sakamako. Ba Bature ba ne ya ce wayayyen mutum, a gefen kowace irin nasara ya zama dole akwai ƙalubale. Kai, ba ma iya matasan ba, kamar ba sa kallon abin da yake faruwa a Najeriya. Ko wannan tsohon na Daura da ya gama mulki, a yaƙin neman zaɓen shi, wani irin masifa ne bai shiga ba? Har bom, bindiga, ba tashin hankali da bai shiga ba.
In ka ce tsoho na Daura, akwai tsofaffi da yawa a Daura. Ya kamata masu kallo ka bambance musu.
Wannan dogon ma na Buhari.
Buhari nake magana, dogon nan ma lokacin yaƙin neman zaɓen shi, bom, bindiga, ba irin harin da ba a kai mishi ba. Ya jure ya riƙe ma zuciyar shi.
Tsohon shugaban ƙasa.
Ya jure ya riƙe ma zuciyar shi saboda akwai abin da yake so ya cimma, kuma ya cimma. To ina ga matashi? Kana matashi kana maganar tsoro, kana maganar barazana, ba matashi ba ne kai. Daman maula ka shirya, barazana ku ya zama dole ta ba dan maula tsoro. Ashe ba matashi ba ne kai.
Kana son ka ce dai matasa su yi koyi da abin da Buhari ya yi a zamanin mulkin shi?
Ta ɓangaren juriya na gurin cimma wancan abu da ya cimma.
Banda ta ɓangaren wasu ci gaba.
Ya kamata su yi koyi da shi, gaskiya ne, amma banda ɓangaren tsarin mulki. Bana goyon bayan wani ya ɗauki tsarin mulkin shi. Wannan shine rankaɗe, saboda ba tsinci kai a kuma ba sai wahala. Kuma babu wata gwamnati, amfanin gwamnati ga al'umma shine ko ta samu al'ummar ta sauƙi ta kowace irin fuska. Wannan shine. Amma duk gwamnatin da ta samu da al'ummar ta su shiga tsananin rayuwa saboda ita, wannan gwamnatin ba mai kyau ba ce.
Ai ga mafi akasarin talakawa yanzu suna yaba mulkin Baba Buhari fiye da wannan mulki da muke ciki na shugaban ƙasa ne yanzu.
Eh to, ka san a Bahaushe yana cewa da babu gwanda ba daɗi. Ai masifa ce ta yawa ta nunku ta ninka ta baya wacce, amma in mutane ba su manta ba, shine musabbabinta. Kamar ni ne.
Shi wa kenan?
Buhari, wancan tsohon na Daura, shine musabbabinta. Duk wannan masifar da ake ciki shine musabbabinta. Duk wanda ya goyi bayan shi sama da Buhari, to kamar ma bai san me yake yi ba ne a taƙaice. Saboda ta yaya ni in zo sai in haɗa wuta sai in bar guri, sai mutane 10 sai su zo daga baya sai su ɗauki wuta su ciccinna ta a gurare daban-daban, su cinye gurin gabaki ɗaya? In a zo ai mutane 10 da suka yi daga baya, ai su mutane su ba laifi, amma waye ya haɗa abin? Wancan na farkon in bai haɗa ma abin ba zai faru ba gabaki ɗaya. So abin nake maka nufi shine, in Buhari bai yi mulki ba, wannan abin ba zai faru ba gabaki ɗaya, duk da mun san kaddara. Amma komai da sila. In Buhari bai yi mulki ba, wannan abin ba zai faru ba. Don haka Buhari shine silan komai a Najeriya. Barin ma wannan wahalan da ake ciki.
A gurguje, lokaci yana hararan mu, wanne kira za ka yi ga matasa yan uwanka masu ra'ayin fitowa gwagwarmayar a kan harkar siyasa?
Na gode da wannan tambayar da ka mun. An taɓo min inda yake min waiwayi. Kiran da zan yi ga matasa 'yan uwana shine, ka sani idan har kana so ka kai matakin da kake so ka kai, idan kana so ka ba da gudunmawa ga canji ga Najeriya a irin halin da ake ciki, ya zama dole ka miƙe. Ba sai ka zama shugaban ƙasa tashi ɗaya ba, ba sai ka zama gwamna tashi ɗaya ba, ba sai ka zama sanata tashi ɗaya ba, ba sai ka zama ciyaman tashi ɗaya ba. A unguwarku, layinku, kulunku, ka miƙe ka tabbatas ka fara samar da abin da zai canza wa mutane tunani, ka tabbatar ka fara samar da ci gaba ga wannan al'ummar. Kaga da wannan mutum ɗayan, kaga da wannan mutum biyun, da su ne za a kai matakin da aka kai. Misali shine matashi ya je ya yi digiri, ya yi masters, amma yana unguwa ba abin da yake yi, daga yawo sai fita sai dawowa. To a haka ne zaka gyara ƙasar ka? Wallahi ba za ta gyaru ba. Irin ku ne matasan da ake nema, ba irin ku ba ne. Ko ya ka samu a ce a unguwarku ka zama role model a matsayinka na matashi. Ko minti 30 ne ka riƙa tara yara kana ba su ilimi a matsayinka na matashi. Ko minti 10 ne ka riƙa tara yara kana waya musu da kai akan siyasa. Ko minti 10 ne ka riƙa tara yara kana waya musu da kai akan kasuwanci. Da wannan shine matasanmu za mu iya canza ƙasar gabaki ɗaya. Da wannan shine matasanmu za mu iya karɓar damar. Saboda a yau idan ni misali na gina bashi ma mutum 20 a layinmu, a layin ka gina mutum 20, a layin sai gina mutum 20, a layin sai gina mutum 20, duk ranar da muka fito muka ci ga abin da muke so, za su ce ba za su yi ba ne? Ba zai yiwu ba. To matasa, kuna barin shiri tun rani ne. Ba yanda za a yi rana ɗaya ka fito wai ka ce za ka zama gwamna a matsayin ka na matashi, ba zai yiwu ba, ko ka zama sanata. Amma ta wannan abin da za mu faro daga ƙasa, wannan shine. Kuma shi wannan ginin foundation, abin da ke so ka gane, ba ma iya ka cimma shugabancin ba, hatta ƙasar zai taimaka gurin canza mata zuciya, saboda yawancin zuciyar mutanen ƙasar nan ta gurɓace, ba ma su san inda su sa a gaba ba. Saboda ai da shugabannin da ake yawanci daga cikin mu suke. Amma me yasa suke mana irin wannan abin? Saboda ai ba masu da ilimin shugabancin, saboda ai ba masu da ilimin rayuwan, saboda ai ba masu da ilimin duniyar. To matasa da suka je makaranta, matasa da suka shiga rayuwa kala-kala, ya zama dole su miƙe a kowane irin saƙo kake, a ce a wannan saƙon kana ba da gudunmawarka daidai da yadda za ka iya. Akwai rana da ta zo idan muka fito Ya zama dole a ji mu. A kona ta fito, idan kuka fito ya zama dole a karɓe ku. In ma ba a karɓe ku ba, za ku karɓa ta ƙarfi. Wannan shine kiran da zan ba matasa a taƙaice.
Masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Faɗi Ra'ayinka, inda kuka ji tattaunawa da Comrade Mujahid Zanna, ɗan ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Wani makon insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani shirin. Ismail Hamza Ismail da na gabatar da shirin da ke cewa sai wani makon.